An yi wa Ganduje da Gwamna Abba Kabir ritaya a siyasa, a cewar madugun ɗariƙar Kwankwasiyya. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da gwamnan jihar na yanzu Abba Kabir Yusuf sun zama tarihi a siyasar Kano. Yana mai cewa ba su da wani kataɓus a siyasar jihar a halin yanzu. Da yake magana game da makomar Ganduje a siyasance, Kwankwaso ya ce ranar da tsohon mataimakin nasa ya fara yakar tsarin siyasar da suka gina tare ita ce ranar da matsalolinsa na siyasa suka fara. Ya ce Ganduje da ya kasance tare da shi na tsawon shekaru 8 ya yi mamakin yadda tsohon gwamnan ya nisanta kansa da su, wanda hakan ya sanya ya rasa kimar da ya kamata a ce yana da ita a halin yanzu. Game da Abba Kabir Yusuf kuwa, Kwankwaso ya ce shi da magoya bayansa sun yi aiki tuƙuru wajen tabbatar da nasarar Abba tun daga zaɓen 2019 har zuwa nasararsa da ya samu a 2023. Sai dai ya ce Abba ya nisanta kansa daga mutanen da suka taimaka masa wajen samun kujerar gwamna. Yana mai cewa hakan shi ne ya zama kuskure na siyasa da ya tafka a rayuwarsa. Kwankwaso ya kuma ce ba Ganduje da Abba Kabir kaɗai ba, har da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya rasa tasirinsa a siyasar jihar, yana mai cewa tasu ta ƙare a siyasar Kano. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.